إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya rubuta littafi ya tattaro almasailul ilmiya, mas'aloli na ilimi na addinin musulunci, ya yi musu babi. Ya yi babi ta sashin al'ibadat wal mu'amalat wal aqaid. Tun daga ibada, mas'alar da ta samu hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisan idan sun kai haddi na attawatur, zai saka wannan mas'ala a littafinsa, ya kuma ƙirga yawan sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ba da labarin wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga tsarki har zuwa ga abin da ya shafi aqida. Littafin yana da muhimmancin gaske. Malami ne shahararre a zamaninsa, ɗalibai suna zuwa daga sassan duniya saboda ɗaukan ilimi a wajen shi. Sunan littafin Nazmul Mutanasir min al-Hadith mutawatir. A matsala ta 307 a cikin littafin nasa, zakara Sheikh Abi Abdullah Muhammad bin Ali al-Hakim Tirmizi, ya kawo bayanin ɗaya daga cikin malaman hadisi magabata wanda ake kiransa al-Hakim Tirmizi, ya fi shahara da wannan suna, Abu Abdullahi Muhammad bin Ali. Malamin yana cewa hadisai da suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da cewa masu imani za su ga Allah a ranar tashin kiyama, hadisan sun kai haddi na attawatur, wato hadisai ne waɗanda sahabban manzon Allah da yawa suka ruwaito. Yana cewa waɗannan hadisai bi ma'ana ala sihhati hadisi ar-ru'ya ja'a min idda an idda min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kullihim a'imma, waɗanda ma suka ruwaito hadisan ganin Allah a ranar tashin kiyama daga cikin sahabban Annabi Muhammad malamai ne daga cikinsu, saboda su sahabbai martaba martaba ne, ba martabansu guda ba ce. Wani sahabin ya fi wani sahabi daraja. Akwai malamai daga cikin sahabban Annabi Muhammad waɗanda ma suka ruwaito hadisi cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama, daga cikin sahabban manzon Allah ɗin ma malamai ne. Ya kuma ƙirga, na ɗaya akwai Abdullahi bin Mas'ud, na biyu akwai Abdullahi bin Umar, na uku Abdullahi bin Abbas, na huɗu Suhaibun Rumi, na biyar Anas bin Malik, na shida Abu Musa al-Ash'ari, na bakwai Abu Huraira, na takwas Abu Sa'idin al-Khudri, na tara Ammaru bin Yasir, na 10 Jabir bin Abdullahi al-Ansari, na 11 Mu'azu bin Jabalin, na 12 Sauban.
Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na 13, Umara bin Ruwaiba as-Saqafi. Na 14, Huzaifatul Yamani. Na 15, Sayyiduna Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Na 16, Zaid bin Sabitin. Na 17, Jarir bin Abdullah al-Yamani. Na 18, Abu Umama al-Bahili. Na 19, Buraidatul Aslami. Na 20, Abu Barzah al-Aslami. Na 21, Abdullah bin al-Haris bin Jaz'in az-Zubaidi radiyallahu anhum ajma'in. Sahabban manzon Allah mutum 21, waɗannan malamai ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Fahum 21 min mashahiri sahaba wa kubara'ihim wa ulama'ihim naqaluhu an rasulillah. Waɗannan sahabbai da muka ƙirga dukkansu sun ɗauko magana daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wattafaqu ala subutihi, sun tabbatar da cewa ganin Allah a ranar tashin kiyama gaskiya ne, ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Walam yashtahir an gairihim khilafu zalika, fakana zalika ijma'an. Malamin ya ce kuma da ma za ka binciki tarihi ba za ka samu wani sahabi guda ma daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake da wata fahimta saɓanin hakan ba. Don haka babu shakka ijma'i ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa masu imani za su ga Allah a ranar tashin kiyama. Allah ka sa muna cikin su. ثم ذكر من خرج أحاديثهم من الأئمة، ثم عد أيضا ممن رواه. Bayan waɗancan sahabbai mutum 21 waɗanda manyan sahabbai ne, shahararrun sahabbai ne, malamai cikin sahabbai, akwai wasu sahabban kuma, Abu Razinul Aqili, akwai Ubada bin Samit, akwai Ka'ab bin Ujra, akwai Fudala bin Ubaid, akwai Ubay bin Ka'ab, ga Abdullah bin Amrin, da kuma riwaya ta Aisha, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan suna cikin malamai daga cikin sahabban manzon Allah, amma hadisansu, riwayoyinsu ba su shahara kamar na waɗancan ba. Kaga kenan an samu kamar sahabbai mutum 30 waɗanda sun ruwaito hadisi daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Wannan malamin ba shi kaɗai ne malamin da ya tabbatar da cewa hadisai game da ganin Allah sun kai haddi na attawatur ba. Al-Imam Muhammad bin Ja'far al-Kattani ba shi kaɗai ne ya ba da labarin a littafinsa da muka yi bayani, Nazmul Mutanasir min al-Hadith al-Mutawatir. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari shi ma ya tabbatar da cewa hadisan ganin Allah a gidan aljanna, hadisan yawansu ya kai shurin masaki. Hakanan Al-Hafiz al-Aini, marubucin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, da Ibn Hazmi al-Andalusi cikin littafinsa Al-Fasl fil Milal, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aql an-Naql, da kuma al-Imam az-Zahabi rahimahullahu ta'ala a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, mujallad na 2, shafi na 167, labari na 479, yana cewa: wa amma ru'yatullahi ayanan fil akhirah, ganin Allah ƙiri-ƙiri shine ayanan da ido, cewa za a ga Allah da ido a ranar lahira. Al-Imam Zahabi ya ce fa amrun mutayaqqan, abu ne wanda yake tabbatacce, tawatarat bihi nusus, labarai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da yawa game da wannan al'amari. Haka nan Ibn Kasir ya yi bayani kamar yadda muka faɗa a wancan mako a tafsirin Suratul Qiyama, aya ta 16, ya mujallar na 4, shafi 279. Mu duba tafsirin Ibn Kasir, yana fassara aya ta 16 ta Suratul Qiyama. Haka in ka duba Sharhul Aqidatu Tahawiyya, faslu ru'yatu ahli aljanna rabbihim bighairi ihata, Tawaturu ahadisi ru'ya, a mujallar na farko shafin 209, Ali bin Ali bin Abil Izz Dimashqi, wanda ake kira Ibn Abil Izz al-Hanafi, yana cewa wa qad rawa ahadisu ru'ya nahawu 30 sahabiyan, waɗanda suka ba da labarin za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hadisai da aka samu adadin sahabbai da suka ruwaito sun kai mutum 30. Wa man ahata biha ma'arifatan yaqta'u bi anna ar-rasul qalaha. Duk wanda ya zamanto ya kai daraja ta ilimi, ya iya karanta waɗannan hadisai daga bakin annabi, in ka iya karanta waɗannan hadisai daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka yanke hukunci tabbas cewa lallai manzon Allah ya faɗi wannan magana. Duk wanda ya karanta hadisan nan ba zai samu shakka ba ko da kaɗan ne, in ji al'imam Ali bin Ali bin Abil Izzi al-Hanafi ad-Dimashqi. Wanda daga cikin waɗannan hadisai mun karanta hadisin Abu Huraira a wancan mako, hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu ma'rifati tariqir ru'ya, hadisi na 267. Hadisi na biyu daga cikin waɗannan hadisai shine hadisin Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu, wanda yake Sahihul Bukhari, Kitabu Tauhid, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 6997, hadisin Jarir ya ce kunna julusan inda nabi, mun kasance mu sahabbai muna zaune wajen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna zaune da manzon Allah, fa nazara ila al-qamari lailatal badri, annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga idonsa ya kalli wata daren da wata ya cika yana tsakiyar sama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, innakum satarawna rabbakum, lallai ku za ku ga Allah mahalicinku, kama tarawna hadhal qamara, kamar yanda kuke ganin wannan wata, la tudammuna fi ru'yatihi, ba kwa runguman juna saboda ƙoƙarin ganinsa, domin idan sabon wata ne baka iya ganinsa sai ka zo kusa da wanda ya gani. Wannan ya ga watan, kai kuma baka gani ba, sai ce matso kusa da ni, ka ɗan duba ta can, kana matsawa har dai kuma ka kai ga rungumarsa kafin ma ka ga wannan watan, saboda ƙoƙarin ka dace da inda idonsa ya gani. Wannan sabon wata kenan. Manzon Allah ya ce ganin Allah a ranar alkiyama ba kamar ganin sabon wata ba ne, wato jinjirin wata, yana kamar ganin watan da yake tsakiyar sama. Kaga kenan duk mai gani in ya daga idonsa zai ga Allah, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ma'anar la tudamuna fi ru'yatihi, ba kwa wato runguman juna saboda ƙoƙarin ganin watan, sa'in wata yana sabon kamawa, to haka ba za ku tura juna ba saboda ƙoƙarin ganin Allah a ranar tashin kiyama. Manzon Allah yana gaya masa habbai wannan kamar albishir ne gare su cewa duk za su shiga gidan aljanna, saboda wannan falala ce mai girma. Ganin Allah yana zama albarka ga waɗanda suke gidan aljanna. Wata ni'ima ce, wata daraja ce Allah Maɗaukaki ya ba wa masu imani waɗanda makomarsu ta tabbata ita ce gidan aljanna. Allah ka samu na cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubi shamsi faf'alu. Idan za ku iya ƙoƙari kada wani abu ya rinjaye ku ya hana ku yin sallah kafin rana ta fito, in za ku iya ƙoƙari kada wani abu ya rinjaye ku ya fi ƙarfin ku ya hana ku yin sallah kafin rana ta faɗi, manzon Allah ya ce to ku yi ƙoƙari ku dage. Me manzon Allah yake nufi? Babu mai iya ganin Allah a gidan aljanna sai mai kulawa da sallar asubahi a jam'i da kuma sallar la'asar akan lokaci kafin rana ta faɗi. Manzon Allah ya ƙirga waɗannan salloli guda biyu. Bayan ya faɗa sai ya karanta aya ta 130 ta suratu Taha, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Lokacin da manzon Allah ya gaya masahabbai haka, in za su iya su dage Kada a samu wani abu da zai hana su yin sallah kafin rana ta fito. Su dage, kada a samu abin da zai rinjaye su ya hana su sallah kafin rana ta ɓuya. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya kamar shaida daga cikin ayoyin Alƙur'ani: fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri da abin da makiya suke faɗa maka, wa sabbih bihamdi rabbika, ka zamanto mai tasbihi kana godiya ga Allah mahaliccinka, qabla tulu'i shamsi, kafin rana ta bullo, wa qabla ghurubiha, kuma kafin ta buya, wa min ana illaili, haka kuma sa'o'in dare ka tashi ka zamanto kana zikirin Allah, kana ibada. Fasabbih wa atrafan nahari, da sassa guda biyu, gefe biyu na yini, la'allaka tarda, akwai fatan zaka yarda da irin sakamakon da Allah zai baka a gidan aljanna. Me ake nufi da wannan? Wanda ya kula da ibadun nan yanda Allah ya faɗa a suratu Taha, to akwai fatan abin da Allah zai bashi a gidan aljanna, sai ya yarda lalle fa Allah ya bashi sakamako mai kyau. Muhammad bin Shamsul Haqq al-Azim al-Abadi, marubucin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, rahimahullahu ta'ala, a littafinsa Kitabu Sunna, babun fi ru'ya, hadisi na 4729, yana sharhin wannan hadisin na al-Imam Abu Dawud. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe sallolin nan guda biyu ga sahabbai lokacin da yake musu magana akan ganin Allah a gidan aljanna? Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yatihi, fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubi shamsi faf'alu. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware salloli guda biyu, ya gaya masahabbai su yi ƙoƙari su ga cewa babu abin da ya hana su yin waɗannan salloli akan lokaci? Muhammad Shamsul Haqqi Al-Azim Al-Abadi rahimahullahu ta'ala yana cewa wa khassa bil muhafazati ala hatayn salatayn, abin da yasa manzon Allah ya ware sallolin nan guda biyu su kadai, as-subhi wal asr, li ta'aqubil mala'ikati fi waqtihima, saboda a daidai waɗannan lokutan sallolin nan guda biyu ne mala'iku suke karɓan aikin juna. Mala'ikan dare lokacin da zai tafi, mala'ikan rana ya taho, za su haɗu a sallar asubahi, zai karɓe shi aiki. Wannan zai tafi da saƙo na bawa zuwa ga Allah tsawon dare, ga yanda ka kwana, za a kai ma Allah rifoto. Allah ya fi su sani, amma Allah ya ba su wannan aiki. Lokacin da ake sallar asubahi, a wannan lokaci mala'ikan da zai karɓi aiki na rana ya zo, na dare bai riga ya tafi ba, sun haɗu a masallaci. Saboda haka bawa ya zamanto an kai aikinsa wajen Allah, ya samu kyakkyawan shaida wajen mala'ikan da ya kula da shi da daddare da kuma mala'ikan da zai kula da ayyukansa da rana, domin na rana kuma yana tafiya ne lokacin sallar la'asar. In ji wannan malami ce li ta'aqubil mala'ika fi waqtihima, saboda mala'iku a daidai waɗannan lokuta suke karɓan juna wajen sashin ayyukan da Allah Maɗaukaki ya ba su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ba ma waɗannan salloli guda biyu muhimmanci. Wali anna waqta salati subhi waqtun naumi, ya ce kuma saboda sallar asubahi lokacin bacci ne, lokacin barci ake sallar asubahi. Lokacin ma da barcin ya fi daɗi shine lokacin da alfijir ya keto. Daidai wannan lokaci ake buƙatar bawa ya tashi ya bauta ma Allah. Wa salatul asri, sallar la'asar, waqtul faradi min as-sana'ati, shine lokacin da ake gama sana'a. Ma'aikaci ƙoƙari yake idan lokacin la'asar yayi, to fa ƙoƙari ne, ƙoƙarinsa shine ya kimtsa kaya, saboda aikinsa na wannan rana ya zo ƙarshe. Wa itimamul wada'if, masu ayyuka na ofis da sauransu, kowa dai daga lokacin la'asar kuma yake ƙoƙarin tashi. Saboda haka galibi waɗannan lokuta guda biyu an fi samun sakaci wajen mutane. Falqiyamu fihima ashaqqu ala nafsi, musulmi ya kula da ibada a lokuta guda biyu ɗin nan yana da wahala, sai mutumin da Allah Maɗaukaki ya masa babban rabo, Allah ka sa muna ciki. Wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya gaya masa habbai su ba wa waɗannan sallolin guda biyu muhimmanci. Kaga hadisin Jarir bin Abdullah al-Bajali yana cikin Sahihul Bukhari, Kitabu Tauhid, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Hadisi ne ingantacce, ya tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai. Jarir yana cewa kunna julusan, mun kasance a zazzaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wannan magana. Sannan hadisi na uku shine hadisin Suhaibur Rumi, al-Imam Muslim ya ruwaito, yana Kitabul Iman, babu isbatu ru'yatil mu'minina fil akhirah rabbahum subhanahu wa ta'ala, hadisi na 266, riwayar al-Imam Muslim, hadisi ne ingantacce. Suhaibu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan ‘yan aljanna suka shiga gidan aljanna, Allah ka samu na ciki. Qala yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka zai tambayi ‘yan aljanna, turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu in muku ƙari? Fa yaquluna, sai su ce, alam tubayyidu wujuhana, ashe baka faranta fuskokinmu ba, baka wato faranta fuskokinmu ba ya Allah, a ranar da wasu fuskoki suka zamanto baƙaƙe, mu muka tayi da fuskoki farare. Alam tudkhilna aljannata, ashe baka shigar da mu gidan aljanna ba? Wa tunajjina minan nari, ka tseratar da mu daga wuta. Qala, ya ce, fa yakshiful hijaba, sai Allah ya yaye shamaki. Fama u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah zai yaye shamaki, to ‘yan aljanna ba a ba su wani abin da suke so ba. Duk kyautan da Allah ya ba su, babu kyautan da suka fi so fiye da ganin wato Allah Tabaraka wa ta'ala. Ganin Allah ya fi musu duk wata ni'ima da suka samu a gidan aljanna, in ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a riwayar Hamad bin Salama an Suhaib yana cewa summa tala hadhihi al-aya, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya yana cewa lil ladina ahsanul husna wa ziyada, kamar yadda manzon Allah ya karanta aya ta 130 ta suratu Taha a hadisin Jarir bin Abdullah, lokacin da manzon Allah yake musu bayani akan ganin Allah a ranar tashin kiyama. Haka kuma a hadisin Suhaibur Rumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu aya yana cewa lilladina ahsanul husna wa ziyada. Saboda haka Allah maɗaukaki wato zai saka masu imani a gidan aljanna, bayan sun shiga gidan aljanna, Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu tambaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to turiduna ziyada, ko kuna son ƙari, kuna da buƙatan a muku ƙarin wani abu a gidan aljanna? Turiduna shay'an azidukum, za su ce ashe akwai abin da za a ƙara ma bawa ma. Wannan amsan da suke ba ma Allah ya isa ka gane cewa ni'imar da take aljanna babu ita a duniya, domin ni'ima ta duniya ba ta isan ɗan adam. Duk inda ɗan adam ya samu dukiya, in ka tambaye shi kana son ƙari, zai ce ƙwarai yana buƙata. Haka mulki, duk abin da ɗan adam ya samu a duniya, wallahi yana bukatan a masa ƙari. Amma a gidan aljanna, Allahn da kansa bai turo annabi ba yake ce musu kuna son ƙari? Suka ce to ashe ma wai akwai wani ƙarin kuma da za a yi? Kaga ni'imar aljanna ba a kwatanta ta da ni'ima ta duniya. Allah muna roƙonka ka ba mu. Fatahallihi lil habal yadullu ala annahu muhtajab bihijabin kashafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana cewa fayakshiful hijaba, Allah ya yaye shamaki. Ashe akwai shamaki da yake hana bawa ya ga Allah. Wannan shamakin shi ake kawarwa. Idan aka kawar da wannan shamakin, sai ka iya ganin Allah. Don haka yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya buƙaci ganin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce masa baka iya gani na, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla Lokacin da Allah ya buɗe haskensa, wato an yaye wannan shamaki wanda yake hana Annabi Musa ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin a lokacin nan kana muhtajaban, ya kasance an masa shamaki bi hijabin, akwai shamakin da ya hana shi ganin Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya buɗe wannan shamaki, kashafahu lil jabal minhu ma ja'alahu dakka, wanda a dalilin haka dutsen wato ya nike saboda ba zai iya ɗaukan hasken Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi kansa dutsen da aka yaye wannan shamaki, dutsen bai iya ɗaukan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bai iya ɗaukan wato hasken Allah ba, saboda haka ya nike. Ƙaran nikewan dutsen yasa shi kansa Annabi Musa ya faɗi ya suma. Sai Allah ya ce masa, ba ka iya gani na. Ido na duniya Allah bai shirya shi yadda dan wannan idon zai iya ganin sa ba. In ka duba Sahihu Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari shi ma yana cikin daɗaɗɗun sahabban Annabi Muhammad, as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta. Yace qama fina Rasulullahi bi khamsi kalimatin, manzon Allah ya miƙe ya karantar da mu wasu kalmomi guda biyar. A wata riwayar yana cewa guda huɗu. Faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, inna Allah azza wa jalla la yanamu, lallai Allah mabuwayi mai ɗaukaka baya barci, wala yanbaghi lahu an yanamu, kuma bai ma kamata Allah yayi bacci ba, bai ma kamaci Allah Tabaraka wa ta'ala yayi barci ba. Allah baya barci kuma bai dace da Allah yayi bacci ba. Yakhfibul qista wa yarfa'uhu, saboda Allah yana sauke ma'auni yana ɗaga ma'auni. A minti guda a ƙasƙanta wannan, a wannan mintin a ɗaga wani. A minti guda a kashe wani, a wannan mintin a haifi wani. A minti guda a azurta wani, a wannan mintin a talauta wani. Aikin Allah Tabaraka wa ta'ala kenan, kulla yaumin huwa fi sha'an, a kowace rana Allah yana cikin aikinsa. Saboda haka bacci bai cancanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar, ana ɗauko ayyukan yini, ayyukan dare a kai ma Allah kafin ayyukan yini. Wa amalun nahari qabla amalin layl, a ɗauki ayyuka na yini a kai ma Allah kafin ayyuka na dare. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai waɗannan kalmomi, sai ya ce musu hijabuhun nur, shamakin Allah haske ne. A wata riwaya ya ce hijabuhun naru, shamakin Allah wuta ce. Waɗannan riwayoyi guda biyu duk sun inganta, babu wata riwayar da take kawar da wata riwaya cikin waɗannan guda biyu. Don haka yasa idan kana karanta littafin tauhidi game da siffofin Allah, ana maganar shamaki na Allah, to za a gaya maka wani hadisin ya taho haske, a wani hadisin kuma an ce hijab, bi ma'ana shamakin da ya tsare ganin Allah, wannan shamakin wuta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau kashafahu, da dai Allah zai yaya wannan shamakin a nan duniya, ba a kiyama ba, la aharaqat subuhatu wajhihi, da kuwa kyallin fuskar Allah, kyalli in ji Annabi Muhammad. Idan aka ce kyalli bai kai ga hasken ba, kyallin fuskar Allah zai babbake mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk abin da idonsa ya kai gare shi cikin halittun Allah sai ya ƙone. Da kyallin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala zai kona duk wani abin da ganin Allah ya isa gare shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ana hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Ashe kaga akwai shamaki wanda yake tsare hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shamakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haske ne shi kansa. A wata riwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shamakin wuta ce. Ibn al-Uthaymin a littafin Liqa'atul Babil Maftuh, mujalladi na 3, shafin 418, yana cewa faru'yatullahi fi dunya halal yaqza, don haka ganin Allah a duniya a farke, ba bacci mutum yake ba, in mafarki ne kana iya yi, ba abin da mafarki baya iya kawo mutum, kana iya mafarki kaga Allah, wanda wannan wani babi ne Wanda malamai sun yi magana a kai. Amma idon ka biyu ba barci kake ba, a nan duniya a ce ka ga Allah, Ibn al-Uthaymin ya ce la yumkin, ba abu ne wanda zai yiwu ba, bi ma'ana mustahilun. Hatta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailatul mi'raj lam yara rabbahu, hatta annabi Muhammad a daren da ya tafi ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ake ce ma daren al-mi'raj, daren da ya samu haurawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan dare lam yara rabbahu, shi kansa manzon Allah bai ga Allah ba. Shi kansa manzon Allah bai ga Allah ba a lokacin da aka yi Isra'i da kuma Mi'raji da shi. Wa qad su'ila, har ma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbaka, shin kaga Allah mahaliccinka? Qala, sai manzon Allah ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. Wa a wani lafazi kuma nurun anna arahu, haske ne, ta ya za a yi in gan shi? Ibn al-Uthaymin yana cewa abin da manzon Allah yake nufi, ya'ani baini wa bainahu hujubun azima minan nur, tsakanina da Allah a lokacin da na tafi ganawa da shi, tsakanina da shi akwai wani shamaki mai girma kuma na haske, ba yanda za a yi in gan shi. Sannan ya taho cikin hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a hadisin da muka karanta na Abu Musa al-Ash'ari. Ibn al-Uthaymin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kashafahu, da zai yaye wannan shamakin, la ahraqat subuhatu wajhihi, da kyallin fuskar Allah ya babbake mantaha ilaihi basaruhu, duk abin da ganinsa ya isa gare shi, min khalqihi, daga cikin halittunsa. Wa subuhatuhu baha'uhu wa azamatuhu, falau kashafa hadha an-nur alladhi bainahu wa bainal khalqi, da dai Allah zai yaye wannan hasken da ke tsakanin shi Allah da halittunsa, lahtaraka al-khalqu jami'an, da halittu gaba ɗaya sun ƙone, in ji Ibn al-Uthaymin, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Li'anna basarahu yantahi ila kulli shay. Me yasa aka ce da duk halittun Allah za su ƙone? Saboda babu wata halittar Allah wacce Allah baya kallanta a kowane saƙon. Babu wannan halittar, babu halitta na Allah wanda Allah bai kallanta a kowane kiftawan ido. Saboda haka da an yaye shamakin, duniyar gaba ɗaya sai ta ƙone, in ji manzon Allah, saboda duniyar gaba ɗaya Allah yana ganinta. Wa ala haza, don haka Ibn al-Uthaymin ya ce bisa ga wannan hujja na hadisin manzon Allah, na qul, Ahlus sunna muke cewa la tumkinu ru'yatullahi fi dunya fil yaqba, ba abu ne mai yiwuwa a nan duniya mutum ya iya ganin Allah kiri-kiri ba, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, bisa hujjan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bayanin al-Imam Nawawi yana sharhin wannan hadisi na Abu Musa al-Ash'ari ya dace da bayanin Ibn al-Uthaymin. In ka duba sharhu Sahih Muslim, yana sharhin hadisin da Abu Musa al-Ash'ari ya kawo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على أفضل الخلق نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. حديثي نهدو game da ganin Allah a ranar tashin kiyama shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari, yana cikin Sahihul Bukhari, kitabu tauhid, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7006. Abdullah bin Qais shine Abu Musa al-Ash'ari yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima. Akwai gidajen aljanna guda biyu na azurfa, kwanukan gidan aljanna da duk abin da ke ciki na azurfa ne. Wa jannatani min zahabin aniyatuhuma wa ma fihima. Kuma akwai wasu gidajen aljanna guda biyu na zinari, da kwanukan gidan aljannan da duk abin da ke cikinsa na zinari ne. Idan aka ce al'aniya jam'ul awani, bi ma'ana jam'ul aniya al'awani, Mufradi na al'awani shi ake ce ma al'aniya, aniyatuhuma wa ma fihima, kwanukan da suke gidan aljannan da dukkan wata ni'ima da ke wannan gida na aljanna, kamar gado, shimfiɗa, sauransu, duk abin da ke gidan aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ya saka azurfa ne wannan aljanna ɗin guda biyu, sannan wancan aljanna kuma guda biyu zinari ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa Hadil Arwah, shi ma littafi dai muhimmi, yana mujallar na farko shafi na 71, yana cewa adadul jannati, adadin gidajen aljanna, wa annaha naw'an, abin da annabi ke nufi shine aljanna guda huɗu ne kuma nau'i biyu ne, jannatani min zahabin wa jannatani min fiddatin. Gidajen aljanna guda biyu na zinare, gidajen aljanna guda biyu na azurfa. Yana cewa hatanil jannatani dunal lataini qablahuma wa fil martabati wal fadila wal manzila bi nass al Qur'an, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, gidajen aljanna guda biyu na zinari, guda biyu na azurfa. Wato yana nuna cewa aljannar zinari da aka faɗa ana nufin darajanta, martabanta, falalan da ke cikinta da ni'imanta sun fi aljannar da take na azurfa ce. Kuma akwai aya ta Alƙur'ani game da wannan, in ka duba Suratul Rahman, inda Allah ke cewa wa min dunihima jannatan, bayan waɗancan aljannan guda biyu akwai wasu guda biyu. Kaga sai ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai haka, sai ya ce musu wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim, babu abin da ke tsakanin mutanen da ke gidan aljanna da kuma damar ganin Allah mahaliccin su face abu guda ɗaya kawai. Abu guda ɗaya ya hana ‘yan aljanna su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ya ce illa rida'ul kibri, mayafi na girma. Idan aka ce rida'un min al-malahif, mayafi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na girma, bi ma'ana mayafi na ƙasaita wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi. Wannan mayafi ala wajhihi, yana kan fuskar Allah, in ji manzon Allah, fi jannati adnin, a gidan aljanna. Da an yaye wannan mayafi shikenan yan aljanna sai su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin yan aljanna abin da ya hana su su ga Allah kawai wannan shamaki da ke tsakaninsu da Allah. Manzon Allah ya ce mayafi ne na ƙasaita. Shamakin Allah ashe ba wato na ƙasa ba ce a dalilin samuwan wannan shamaki, ɗaukaka ce ga Allah samuwar wannan shamaki. Shi yasa aka ce rida'ul kibri a riwaya ta al-Imam al-Bukhari, wanda in ka dubi Sahihu Muslim hadisin ya zo a Kitabul Iman, babu isbatu ru'yatil mu'minina fil akhirati rabbahum subhanahu wa ta'ala, hadisin 265, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Har yanzu a riwayar al-Imam al-Bukhari manzon Allah ya ce rida'ul kibr, mayafi na kasaita. An ce rida'ul kibr ala wajhihi. Amma a riwayar al-Imam Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa rida'ul kibriya'i ala wajhihi. An samu saɓani, wancan rida'ul kibr shine riwayar al-Imam al-Bukhari, riwayan al-Imam Muslim kuma rida'ul kibriya, mayafi na kasaita. Al-kibr wal kibriya duka ma'anarsu guda, amma ya tabbata cewa akwai wani mayafi na kasaita da Allah maɗaukaki yake tare da shi. Yaya mayafin yake, wannan kuma shi ya barwa kansa sani, amma abu ne wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Shi musulmi wajibi ne ya yi imani da abin da ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma alkibriya ta zo cikin Alqur'ani, tana aya ta 37 ta Suratul Jasiya, walahul kibriya fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Kasaita tana ga Allah a sammai da ƙasa, kuma Allah shine mabuwayi mai hikima. In ka duba littafin Ibn Qutayba, Ibn Qutayba yana cikin malamai na farko, malami ne wanda yake rubuta littafai don warware matsaloli da akan samu tattare da aya ta Alqur'ani Ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da Tafsiru Garibil Qur'an, in ka duba shahi na 18, ya ce abin da ake nufi da kibriya'ullah wanda ya zo cikin Alqur'ani ko hadisin al-Imam Muslim, ana nufin sharafuhu, darajar Allah, martabar Allah, ƙasaitar Allah. Iza a'ala nafsahu, da ake cewa walahul kibriya'u, Allah yana ɗaukaka kansa, ƙasaita gaba ɗaya, girma gaba ɗaya yana wajen Allah. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake Sahihul Bukhari har yanzu da kuma Sahihu Muslim. A Sahihul Bukhari hadisi na 7444 da kuma hadisi na 180 a Sahihu Muslim. Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, sahabban nan guda biyu, suka ba da labarin hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-izzu izaruhu wal kibriya urida'uhu. Manzon Allah ya ce buwaya ita ce wato kwarjalan Allah, in ji Annabi Muhammad. Inda ake cewa izar mayafi ne da mutanen da sukan yafa su ɗaura. Yanzu al'adar ta kau, hatta Larabawa gaba ɗaya ba su riko da wannan al'ada, sai mutanen gabacin duniya kamar mutanen Indonesia, Malaysia. In ka tafi aikin haji ko umara, za ka ga suna ɗaura zani, za ka ga namiji ya ɗaura zani. Kai za ka ɗauka zani ne, ba zani ba ne wanda ana ce ma al'izar. Mata ba su ɗaura irin shi, sai maza. To a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine ado na duniya, hatta sarakuna. Ba kowaye zaka gan shi wai ya saka maka wando ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'izzu izaruhu, buwaya. Me ake nufi da buwaya? Shine ya zamanto ya gagari kowa da komai, shi ake cewa buwaya, shine al'izzu. Don haka yasa a ƙarshen Suratul Jasiya, a wannan aya ta Suratul Jasiya, aya ta 37, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahul kibriya'u fis samawati wal ardi. Sannan sai ya ce wa huwal azizul hakim. Manzon Allah ya ce al'izzu, abin da ake nufi da buwaya shine gagaran komi, wato gagaran komai kamar kwarjale ne ga Allah, yanda manzon Allah ya faɗa. Wal kibriya'u, sannan ƙasaita cewa babu abin da ya fi Allah girma, rida'uhu, wannan kuma shine mayafin Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah ya ce faman yunazi'uni, duk wanda yayi jayayya da ni cikin abubuwa guda biyu ɗin nan, da buwaya da kuma ƙasaita, wato ɗaukaka, ji da kai. Idan kana jin kai wane ne, to kana ja da Allah, domin Allah shi kaɗai yake jin shi ne. Babu wata halitta wacce ta isa ta ce ita ita ce, domin Allah shi ke da wannan buwaya ɗin, wanda shi ake ce ma al'izzu da kuma alkibriya. Buwaya da ɗaukaka da girma da ƙasaita, wannan na Allah ne. Allah ya ce duk wanda ya ja da ni, azabtuhu, sai na masa azaba daga duniya, sai ya ji kunya kafin ya je lahira. Wato duk wanda ya gwada shi wane ne, yana da girma ko yana da ɗaukaka, zai iya kashewa, ya wulaƙanta, ya ci zarafin wanda ya ga dama, to wannan kafin ya bar duniya sai Allah ya kaskanta shi. Baka ganin misali da Fir'auna? Kafin ya bar duniya sai da Allah ya kaskanta shi. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga manzon Allah ya faɗi waɗannan kalmomi, ya ce al-izzu izarullah wal kibriya urida'uhu. Buwaya ita ce kwarjalan Allah, ɗaukaka wato ita ce mayafin Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. Al-Imam an-Nawawi, wanda ake cewa malamin da ake kira Yahya bin Sharaf Abu Zakariya, mawallafin Sharhu Sahih Muslim da littafai da yawa, Riyadus Salihin, Arba'una Hadis, yana sharhin wannan hadisin na al-Imam Muslim, Sharhu Sahih Muslim, hadisi na 265, wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Sai ya ce qala ulama, malamai suna cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhatibu al-araba bima yafhamunahu. Kamar kai ne a yanzu da kaji an faɗa buwaya ita ce kwarjalan Allah, ɗaukaka mayafinsa, sai ka fara suranta yaya mayafi zai tabbata ga Allah. Shi da al-Imam Nawawi ya ce malamai Suna fassara irin wannan magana da cewa shi annabi yana magana da Larabawa maganar da za su iya fahimta. Wa yuqarribu al-kalamu ila afhamihim, yana matso da wato kalmomi, ya matso da daidai fahimtar Larabawa yadda za su iya gane abin da yake nufi. Wa yasta'milu al-isti'ara, don haka manzon Allah yakan yi aro, shi ake cewa al-isti'ara, yayi aron wani abu ya jingina shi ga Allah, wa gairiha min anwa'il majaz, wanda yake cewa wannan ba laifi ba ne, ana cewa al-majaz don an jingina mayafi ga Allah, wannan almajazun ne, wato ba laifi ba ne a jingina mayafi ga Allah, li yuqarriba mutanawalaha. Fa abbara sallallahu alaihi wasallam an zawalil mani. Saboda haka lokacin da manzon Allah yake masahabbai bayani, abin da ya hana, abin da ke tsakanin yan aljanna su ga Allah shine wannan mayafi, wato na ƙasaita da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi. Sai ya ce wa raf'ihi anil absar, da zaran an yaye wannan mayafi, an kawar da shi daga idanu kenan, bi izalati rida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai magana ne wato wacce za ta iya kama musu hankali yadda za su gane, amma ba wai Allah yana da mayafin ba ne, in ji al-Imam Nawawi. To wannan yana daga cikin abin da malaman sunna, aqida ta salaf suke faɗa da shi, domin aqida ce ta al-ash'ariyya. Idan annabi ya faɗi magana, kai a matsayinka na mai bin manzon Allah ba ka da ikon ka canza ma'anar maganar annabi Muhammad, ba ka da iko, saboda Allah ya san da kai amma ya turo annabi. Idan sanin ya kamata ne, manzon Allah ya fi ka, annabi ya fi kowa sanin ya kamata, amma duk da haka manzon Allah ya ce Allah yana da sha. To yana zama kamar wato kana raina ilimin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya jingina waɗannan kalmomi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka al-Imam Nawawi, Allah maɗaukaki ya masa rahama, tawili da yayi ma wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam game da cewa za a yaye mayafi ko shamaki yanda ya zo cikin wani hadisi kafin mutane su iya ganin Allah, ya ce abin da ake nufi da mayafi, za a kawar da abin da yake iya hana a ga Allah, amma ba wai Allah yana da mayafi ba ne. Wannan ya saba ma aqida ta salafus salih. Ka duba littafin Sheikh Abdullah Al-Gunayman, sharhi na Kitabu Tauhid na al-Imam Al-Bukhari, mujalladi na 2, shafin 161, ya ce wasfullahi ta'ala bi anna al-azamata rida'ahu, yanda annabi ya siffanta Allah yake cewa girma kwarjale ne ga Allah, al-kibriya urida'uhu, kasaita mayafi ne ga Allah, kasa'ir sifatihi. In ka ji haka, kai dai ka yarda, ba ka da ikon tawilin su. Kamar yadda ake cewa Allah yana da hannu, Allah yana da ido, wannan in ka ji sai ka yarda da maganar da ta zo daga bakin manzon Allah ala haqiqatiha, amma babu tawilinsa, sannan kuma babu ƙoƙarin musanta abin da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. Tusbitu ala ma yaliqu bihi, ana tabbatar da lafazi da ya zo cikin hadisi bisa ga abin da ya dace ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yajibu an yu'man biha ala ma afadahu an-nass, wajibi ne a yi imani da abin yanda nassi ya tabbatar, duna taharifin wala ta'tilin, kar a canza ma'ana, kar a kiyarda da abin da ya zo cikin hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na biyar wanda yake magana akan ganin Allah a ranar tashin kiyama shine hadisin Adiyu bin Hatim radiyallahu anhu, shi ma yana cikin hadisi sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Riwayar sa tana cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, babu kalamin rabbi azza wa jalla yawm al-qiyama ma'a al-anbiya'i wa ghairihim, hadisi na 774. Adiyu bin Hatim at-Ta'i, wanda da can Kirista ne, daga baya ya karɓi addinin musulunci wajen manzon Allah. Ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma minkum ahadun, babu wani daga cikinku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face Allah mahaliccinsa zai yi magana da shi. Babu wani ɗan adam face Allah zai yi magana da shi, laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta a tsakaninsa da Allah mahaliccin shi.
Allah zai yi magana da ni, zai yi magana da kai, zai yi magana da kowa a ranar tashin kiyama. Babu tsaka-tsaki, bi ma'ana babu tafinta a tsakani, wato za ka ji maganar Allah kuma ka yi masa magana. Fayanzuru aymana minhu, dan adam zai dubi dama gare shi, fala yara illa ma qaddama min amalihi, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar na aikinsa. Wa yanzuru ash'ama minhu, zai dubi hagunsa, fala yara illa ma qaddama, bai ganin abin da komai face abin da ya gabatar na sharri. Lokacin da dan adam zai gana da Allah, damansa ayyukansa na alkhairi, hagunsa ayyuka na sharri. Wa yanzuru baina yadayhi, ya dubi gabansa, fala yara illa nar, ba zai ga komi ba face wutar jahannama, tilqa'a wajhihi, tana saitin fuskansa. Dama aikin kware, hagu aikin banza, sannan gaban ka wutar jahannama. Abinda Allah yake faɗa, wa burzatil jahimu liman yara, a bayyana wuta a kawo ta ga duk wanda ke iya gani. A filin hisabi zaka hangi wutar jahannama. Allah shi mana kariya daga azabanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattakun nara walau bi shiqqi tamra. Don haka ku kiyaye Allah, ku kiyaye kanku game da samun azabar wuta a filin hisabi, ko da ta sadakan rabin dabino. Da aka ce ku kiyaye wuta ko da ta sadaka ta rabin dabino, ana nufin wuta da za a kawo a filin hisabi, ba wai makomar mutum ba. Abin da yake maka garkuwa game da jin zafin wuta a filin hisabi shine sadaka. Allah ka samu iya. Akwai sahabi da ake kiransa Khaisama, shi ma ya ruwaito irin wannan hadisi na Adi bin Hatim, wa zada fihi walau bi kalimatin tayyiba. A riwaya sai yana cewa ku yi sadaka ko da ta kalma mai kyau, magana mai daɗi ita ma sadaka ce. Ka faɗi magana mai kyau wacce za ta faranta ran musulmi, a dalilin wannan magana ana rubuta maka ladan sadaka. Waɗannan hadisai guda biyar hadisai ne waɗanda dukkansu suna cikin Sahihul Bukhari kuma suna cikin Sahihu Muslim. Bisa ga wannan dalili, malaman sunna kaf a tsawon tarihin musulunci babu wani malamin sunna da ya jayayya akan cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama, babu wannan malamin sunna. Aqidar da take musanta ganin Allah ita ce aqidar al-i'tizal, aqidar mu'tazila. Duk da waɗannan hujjoji da muka karanta na ayoyin Alƙur'ani da kuma kaɗan daga cikin hadisai, domin hadisan suna da yawa, kamar yadda muka ce an samu malamai waɗanda suka rubuta littafai musamman akan ganin Allah, irin su al-Imam al-Baihaqi, ru'yatullahi yawmal qiyama, ganin Allah a ranar tashin kiyama. Saboda yawan hadisan ba za mu iya karanta su a takaitaccen lokaci ba, amma waɗanda ke wannan aƙida na al-i'tizal, bi ma'ana ragama hadha al-ijma' wa tilka al-adilla allati balagat hadd at-tawatur, fa inna al-mu'tazila ankarat ru'yat al-mu'minina li rabbihim yawm al-qiyamah. Masu aqidar al-mu'tazila sun musanta cewa ɗan adam ba zai iya ganin Allah ba ko da a ranar tashin kiyama ne. Wa za'amat anna zalika mahalun, suna cewa wannan abu ne wanda bai yiwuwa, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ɗan adam ya iya ganin Allah ba. To me ya faru game da waɗannan hujjoji da muka karanta? Wato suna da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce ƙoƙarin kawar da waɗannan hujjojin da muka karanta na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi musu tawili. Idan an kawo hadisi sai a masa tawili, a fassara shi ta wata hanya daban, sannan kuma da nasu hujjoji da suka kafa. Don haka wato hanyoyi kamar guda biyu ne suka bi ta wajen tabbatar da aƙidansu na cewa ba za a ga Allah ba a ranar tashin kiyama. Wanda in mun ɗauki hanya ta farko, bi ma'ana al-maslakul awwal, ya'taribuna ala ma awradahu Ahlus sunna, suna bijire ma duka wata hujja da Ahlus sunna suke dogara da ita min adillatil kitabi bi itirabatin min zalika qawlihim. Kamar misali ayar da muka karanta, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, wasu fuskoki a ranar tashin kiyama suna haske, ila rabbiha nadira, suna masu kallo ga Allah mahaliccinsu. Ila rabbiha naziratun, kalmar naziratun suna kallo.
Masu aqidar al-i'tizal sai su ce huwa intizaru sawabu lan nazar bil absar. Al-intizar ma'anan nazira al-muntaziruna, masu jiran hukuncin da Allah zai musu. Abinda Allah yake nufi kenan, ba masu kallon Allah ba. Don haka sun fassara kalma ta nazira bil intizar, wato jira. Kaga sun canza ma'anar kalman, suka kawo ma'anar jira, kalma ta jira, suka ce abinda Allah yake nufi kenan. To amma Ahlus sunna sun ce wannan shirme ne. Dalili kuwa, kalma ta annazaru da al-intizaru a larabci kowa ya san daban-daban ne, ba ɗaya ba ne. Wujuhun yawma izin nadiratun ila rabbiha naziratun. Naziratun, wanda duk yaji ya san abin da Allah madaukake yake nufi, masu kallo. Kalma ta annazaru ma'ananta kallo ne, li'anna an-nazara idza uddiya bi ila kana zahiran fi nazaril absar. Duk inda aka samu kalma ta ila aka kawo kalmar nazir, to tabbas gani ake nufi. Wannan a harshen larabci babu wani balarabe da zai ce maka akwai wata fassara daban illa wannan. Wanda in ka dubi littafin da ake kira Tahzibul Lugha, littafin Tahzibul Lugha, littafin wani malami da ake kiransa Abu Mansur Muhammad bin Ahmad bin al-Azhar Ibn al-Azhari, ya rasu hijira na da shekara 370, a yanzu shekaransa 1062 da mutuwa. Yana daga cikin malamai na farko waɗanda suka rubuta littafi game da harshen larabci da al'adar larabawa. Idan balarabe ya ce kaza, to ga abin da yake nufi. Shekaransa 1062 da wucewa. Da in ka duba littafin nasa Tahzibul Lugha, ana samun sa a ko'ina, mujalladi na 14, shafin 371, yana cewa wa man qala, duk wanda ya ce inna ma'ana qaulihi ila rabbiha nazira, Allah ya ce wasu fuskoki za su yi haske a ranar tashin kiyama suna masu kallon mahaliccinsu, rabbiha nazira. Wanda ya ce maka bi ma'ana muntazira, idan aka fassara nazira da ma'anar muntazira, to faqad akhta, wannan mutumin yayi kuskure. Li'anna al-araba la taqulu zalika. Larabawa bisa al'adarsu ba sa faɗin kalma ta nazir da ma'anar muntazir. Nazarat ila shay'i bi ma'ana intazaratu, a ce an kalli abu sai a ce ma'anarsa shine ana jiran shi, don abin da suke fassara wannan aya da shi kenan. Wa inna ma taqulu nazartu fulanan bi ma'ana intazartuhu. Wa mimma yadullu ala anna an-nazara huna laysa bi ma'ana al-intizar anna al-aya siqat masaq al-imtinan. Allah maɗaukaki ya kawo ayan nan ne a lokacin da yake maganar ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskoki a wannan rana suna haske, suna wato abin nan suna da albarka. Allah ya ce ila rabbiha nazira. Kaga yana magana akan falala da aka yi ma wasu a ranar tashin kiyama, sai aka kawo kalmar nazira, wanda wannan yana nuna maka cewa falala ce Allah yake magana wacce zai ba mu wasu mutane a ranar tashin kiyama. Walau fussira an-nazaru bil intizar lama udda zalika min an-na'im. Idan aka ce wasu fuskoki a wannan rana masu haske ne, ka kaddara yadda fassarar take kamar yadda suka ɗauka, ila rabbiha muntazira, suna masu jiran Allahnsu. Jiran Allah zai zama ni'ima? Jira, jira na hisabi ba ni'ima ba ce. Don haka yasa duk jama'an da suke filin hisabi suke tafiya wajen Annabi Adam alaihi salam, wannan jiran da muka yi mun daɗe, ka cece mu ga Allah, ai mana hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Ya ce wannan ba aiki na ba ne, ku je ga Nuhu. A zo ga Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce a je ga Annabi Ibrahim, har dai a zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe jira baya cikin ni'ima da Allah madaukake ya ƙirga a ranar tashin kiyama. Don haka in aka ce wasu fuskoki a wannan rana masu haske suna masu jiran Allahnsu, kaga wannan ba ni'ima ake kirgawa ba. Amma aka ce wasu fuskoki a ranan nan masu haske ne suna masu kallon Allah mahaliccinsu, ka san ni'ima ce. Kaga ma'ana ta fi dacewa da wannan, saboda Allah yana ƙirga ni'ima ne da zai mu bawa a ranar tashin kiyama. Idan aka ce suna jira, wannan ba ni'ima ba ce. Don haka ko da ta hankali Kama aje ma'anar fassaran kalma ta nazira, ka yi tunanin ma'anar da suke ba ma wannan kalma ta cewa muntazira, kai ka sani cewa babu shakka akwai kuskure ga wannan aqida. Haka kuma aya ta suratu Yunus, aya ta 26, lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata aiki a ranar tashin kiyama za a ba su kyakkyawan sakamako, wa ziyada, kuma za a musu ƙari. Mun kawo fassara na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka tabbatar da cewa ƙarin da ake nufi a nan shine ganin Allah a ranar tashin kiyama. Su kansu sahabbai suka fassara wannan aya yanda manzon Allah ya fassara cikin hadisinsa: wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, bi annahu laysa fil aya tasrihun birru'ya. Idan ka karanta wannan aya ga mai aqidar al-i'tizal, za a ga Allah a ranar tashin kiyama saboda Allah maɗaukaki ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, sai su ce maka au, ai ayar bata fito a fili ta ce za a ga Allah ba, illa dai abin da ayar ta ce waɗanda suka kyautata aiki a ranar tashin kiyama za su samu kyakkyawan sakamako da ƙari. Me ya ƙarin? Allah bai faɗa mana a cikin Alƙur'ani ba. Don haka in ka ce ƙarin shine ganin Allah, a wannan tawili kake. Haka suke cewa. Wa ziyadatu yumkin tafsiruha bi awjuhin mukhtalifa, ana iya fassara wannan ƙari da fuskoki da yawa. Kamar misali, an baka gidan aljanna guda, hawa na ɗaya, da aka ce da ƙari sai aka ce to an mai da kai hawa na biyu, kaga ƙarin ya samu fassara. Ko da an baka abin nan aljannar taka, yawan ni'imar da ke cikinta yana da wani kima, sai Allah ya ƙara maka, aka ƙara ɗaukaka aljannar, aka baka wato ni'imar cikinta yafi wanda da can aka rubuta zaka samu, kaga wannan ma ƙari ne. Sannan misali ya zamanto ka shiga aljanna, ladanka a lokacin nan in an ƙirga miliyan 1 ne, amma sai Allah maɗaukaki ya mai da su suka zama miliyan 1.5, nan ma kaga ka samu ƙari. Awul magfira, ko kuwa an gafarta maka kurakuranka aka ce wuce aljanna, saboda dan adam sai an masa gafara kafin zai shiga aljanna. Wa Ridwan, da samun yardan Allah, waɗannan duka ƙari ne. Saboda haka suka ce cewar wa ziyada ana nufin ganin Allah ne a ranar tashin kiyama, laysa fil ayati tasrihun bihi, cikin wannan aya ba a fito fili an yi bayani akai ba. Ahlus sunna suka ce la, inna ma dhukira min awjihi tafsir la yunafi tafsiruha bir ru'ya. Idan ka ce ƙarin da za a yi ma aljanna shine a daɗa ƙara wa mutum martaba a gidan aljanna, daidai ne. Idan ka ce ƙarin da za a yi wa mutum a aljanna ya samu yardan Allah ne, wannan ma daidai ne. In ka ce ƙarin da za a yi wa mutum a aljanna samun gafaran Allah ake nufi, nan ma daidai ne. Amma duk wannan bayanin da ka yi bai kawar da cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama a matsayin ƙarin ba. Don haka shi kansa ƙarin yana cikin ni'imomin da Allah zai yi wa zai mabawa a ranar tashin kiyama saboda kyawawan ayyukansa. Shi yasa aka ce lillazina ahsanu, waɗanda suka kyautata aiki su ne ake ba su kyakkyawan sakamako, wa ziyadatun, da kuma samun ƙari. Wanda in ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Tabari shine malamin tafsiri na farko. Yana da kyau idan za a ba da hujja a nemo fahimtar malaman farko. Menene al-Imam Tabari yake faɗa game da fassarar wannan aya ta 26 ta suratu Yunusa? In ka duba tafsirin al-Imam Tabari, tafsirin suratu Yunusa, al-qawl fi ta'wil qawlihi ta'ala lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada, yana mujallal na 15, shafi na 63. Ba'da an zakara aqwal al-mufassirin fi ziyada, al-Imam Tabari ya kawo bayanin malamai daban-daban game da fassarar wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda suka kyautata aikinsu a ranar tashin kiyama za su samu kyakkyawan sakamako da ƙari. Me ake nufi da ƙari? Ya kawo bayanin malamai daban-daban a ƙarƙashin tafsirin nan, kaman fassaraha bi tab'ifil hasanati. Wani malamin ya fassara ƙarin da ake nufi shine za a ninninka kyawawan ayyukan da kai, awil maghfira. Wani malamin ya ce ƙarin da ake nufi shine za ka samu gafaran Allah, don duk mutumin da ya kyautata aikinsa to in ya tashi a kiyama zai samu gafaran Allah, wannan daidai ne. Awil Ridwan, Ko kuma samun yardan Allah shine ake nufi da cewa ƙarin da za a yi wa masu kyakkyawan aiki. Wa man fassaraha bir ru'ya, sannan akwai sahabbai da suka ce ƙarin da ake nufi shine ganin Allah a gidan aljanna. Kaga kenan an samu fassaran kalmar ƙari ɗin nan fassara daban-daban. Al-Imam Tabari bayan ya kawo bayanin malamai sai ya ce wa aulal aqwali fi zalika bis-sawabi, daga cikin bayanin da malamai suka yi mafassaran wannan ayan, bayanin da ya fi dacewa da gaskiya, an yi qal inna Allah Tabaraka wa ta'ala wa'ada al-muhsinina min ibadihi. Fassaran da tafi dacewa shine Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka kyautata aiki cikin bayinsa, ala ihsanihimul husna, bisa ga kyautata wanda suka yi Allah zai kyautata musu, an yajziyahum ala ta'atihim iyyahu aljanna, saboda biyayya da suka yi ma Allah a duniya, shi kuma Allah zai ba su gidan aljanna a ranar tashin kiyama. Kaga wannan ƙari ne. Wa an tabyabba wujuhuhum, idan aka tashi a filin hisabi masu kyawawan ayyuka zaka ga fuskokinsu suna haske. Mutumin ƙwarai zai tashi da farin fuska, wannan ƙari ne cikin ni'imar da Allah ya masa, ba wai wato ainihin aikinsa ne ya bashi wannan ba, ƙari ne saboda kyawun aikin da ya yi, sai Allah Maɗaukaki ya sa ya tashi a filin hisabi fuskarsa tana haske. Wa wa'adahum ma'al husna az-ziyadati alaiha, bayan kyautatawan da Allah ya musu, ya musu alkawari zai musu wani ƙari. Wa min ziyada, yana daga cikin wannan ƙari, ala idkhalihimul janna, ya shigar da su aljanna. Domin aikinka idan aka tara shi a filin hisabi, kai kanka ka sani wannan aikin ba zai saka a aljanna ba, wanda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani daga cikin ku wanda aikin shi zai kai shi gidan aljanna. Idan aka ce aikinka ne kadai zai sa ka shiga aljanna, ba za ka shiga ba. Saboda haka shiganka aljanna wani ƙari Allah ya maka saboda kyakkyawan niyyarka, saboda kyautata ibada da kai ma Allah, da biyayyar da kai masa, to sai ya baka gidan aljanna. An yukrimahum bin nazar ilaihi, bayan an shiga gidan aljanna sannan kuma Allah ya ƙara ma 'yan aljanna daraja, ya ba su damar su gan shi, in ji al-Imam Tabari. Wa an yu'tiyahum ghurafan min al-la'ali, ya ba su benaye na lu'ulu'u, wa an yazidahum ghufranan wa ridwana, ya ƙara musu gafara, ya ƙara musu yarda. Wanda ya tabbata cikin hadisin manzon Allah cewa Allah zai gaya ma 'yan aljanna daga yau ba ni sake fushi da ku, wanda wannan shine mafi girman ni'ima, wato ya fi aljannan daɗi, saboda ka san cewa Allah ba zai sake fushi da kai ba. Wanda ya san Allah ba zai sake fushi da shi ba, kaga kenan wannan ya fi samun ni'ima akan wanda an bashi ni'imar amma ba a gaya masa haka ba. Don ba abin mamaki ba ne ka sake aikata wani abu wanda zaka jawo maka kanka fushin Allah. Kar ka manta cewa Annabi Adam lokacin da Allah ya halicce shi, a ina ya zaunar da shi? A gidan aljannan ya zaunar da shi, kuma ya aikata wani laifi a gidan aljanna wanda a dalilin laifin Allah ya fitar da shi daga aljanna. Saboda haka don ka shiga aljanna ba garanti ba ne zaka tabbata, sai ka samu yardan Allah. Lokacin nan Allah yake cewa na gafarta muku ya ku yan aljanna, na yarda da ku, na kawar da fushi na gare ku har abada. Tunda an kawar da fushi ga yan aljanna har abada, kenan ya tabbata za a dawwama a gidan aljanna babu ranar fita. Saboda haka samun yardan Allah da samun gafaran Allah da samun damar ganin Allah, al-Imam Tabari ya ce kullu zalika min ziyadati ata'illahi iyahum. Waɗannan duka suna daga cikin ƙarin da Allah zai ma 'yan aljanna alal husna, a bisa ga kyawun aikin da suka yi, allati ja'alaha Allahu li ahli jannatihi. Samun yardan Allah ƙari ne, ba sharadi ba ne ka samu, amma Allah ya baka saboda ya ƙara maka. Samun gafaran Allah ƙari ne, samun damar ganin Allah ƙari ne. Don haka waɗannan duka ƙari ne Allah Maɗaukaki yake ma 'yan aljanna. Wa amma rabbuna jalla sana'uhu bi qawlihi, al-Imam Tabari ya ce don haka sai Allah ya dunkula duka waɗannan ni'imomi da za a ƙara ma 'yan aljanna a cikin suratu Yunusa, ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Sai aka dunkula maganar aka ce da kuma wani ƙari. Ba a ma gaya maka menene ƙarin ba, amma kai ka sani idan aka ce Allah ne zai ƙara maka kyauta, to wannan kyautan fa Ba a iya suranta girmanta. Saboda haka kyautan tana da girma kuma ta ƙunshi duk abubuwan nan da aka faɗa. Falam yukhassis minha shay'an duna shay'in, Allah bai keɓe wani abu daga cikin waɗannan ba koma bayar wani. Amma cikin Alkur'ani zaka samu ayoyi da dama waɗanda suke nuna yardan Allah samuwar ta ga 'yan aljanna, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Yardan Allah ɗin nan yana daga cikin ƙari na ni'imar da 'yan aljanna suke samu a gidan aljanna. Wa gairu mustankarin min fadlillahi an yajma'a zalika lahum. Al-Imam Tabari ya ce ba abu ne wanda wani zai iya musantawa ba cewa Allah yana iya haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya ga 'yan aljanna. Bal zalika kulluhu majmu'un lahum insha Allah. Yace ba ma haka ba, duka abin da muka ƙirga ɗin nan Allah zai haɗa ma 'yan aljanna insha Allah ta'ala. Fa aula al-aqwali fi dhalika bisawabi an ya umma kama ammahu azza wa jalla. Don haka mafi dacewan fassaran wannan kalma ta az-ziyada ita ce a game ni'imomin Allah gaba ɗaya, kar a ware wani wata ni'ima. Ganin Allah ni'ima ce, to a sata a cikin ƙari. Yardan Allah ni'ima ce, a sata a cikin ƙari. Gafaran Allah ni'ima ce, a sata a cikin ƙari. Ƙara ɗaukaka bawa a bashi aljanna ta sama da aikin da ya yi ko wanda aka rubuta masa, wannan ƙari ne. Saboda haka shi ma yana cikin azziyada. Wa inna ma amma zalika azza zikiruhu. Al-Imam Tabari yana cewa shi Allah ya game duka waɗannan ni'imomi ne cikin wannan kalma ta az-ziyada. Don haka yasa Ahlus sunna suke tunkuɗe hujjar Mu'tazila da suke cewa wannan ayar Allah bai fito da bayani a fili ya ce za a gan shi a ciki ba, illa da ya ce za a samu ƙari. To amma sahabban manzon Allah sun fassara da ƙarin ganin Allah ne. Shi kansa Annabi Muhammad, mun karanta hadisi wanda ya fassara ganin Allah, ya fassara wannan aya ta suratu Yunusa da cewa ganin Allah ake nufi. Haka nan malaman sunna kaf, abin da ya kama daga sahabbai, tabi'ai, haka nan suke da wannan fahimta. Saboda haka wannan hujjar ya zamanto ba ta da ƙarfi. Sannan na biyu, anna tafsira man fassara ziyada bi ru'ya lam ya'ti i'tibatan. Wanda ya fassara kalmar ziyada ɗin nan da cewa ana nufin ganin Allah ba laifi ba ne, bai kawo wani sabon abu ba. Wa inda ma ja'a bina'an ala tafsirin nabawi laha, saboda ka faɗa ne saboda shi kansa manzon Allah haka ya fassara, yadda muka karanta a hadisin da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya karanta, ya gaya masa habbai za a ga Allah a gidan aljanna, sai ya karanta wannan aya ta suratu Yunusa: lilladina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. ولو لم يكن كلامه تفسيرا للآية لما قرأها النبي صلى الله عليه وسلم. In ba domin annabi yana fassara ayan ba ne, da bai kawo maganar ganin Allah ba a lokacin da ya karanta ta. Sai da ya magana akan za a ga Allah sai ya karanta wannan aya. Kaga hujja ta tabbata cewa manzon Allah ya fassara wannan ayan da cewa abin da Allah yake nufi da ziyada, za a samu damar ganin sa a gidan aljanna. To suna cikas ma hadisai da muka karanta akan cewa duka waɗannan hadisai sukan musu tawili don dai su kawar da yiwuwar ɗan adam ya ga Allah a ranar tashin kiyama. Al-istidlalu biha fi masail al-i'tiqad wa hiya da'awa marduda bila shakkin wa tadullu ala jahli qa'iliha bi ilmi al-hadith wa turuqihi wa rijalihi. Wanda duk ya san darajar hadisin Annabi Muhammad, a ce maka sahabbai sun kai mutum 30 waɗanda suka ruwaito hadisai game da cewa za a ga Allah, wani malami sai ce maka waɗannan hadisin ai hadisi ne al'ahad, riwaya ce al'ahad, wato hadisai ne waɗanda ɗaiɗaikun sahabbai suke ba da labari, amma in ka tara adadin su sun kai mutum 30. To ko da sahabi mutum ɗaya ne ya ba da labarin za a ga Allah, wajibi ne mu gaskanta, saboda dukkan sahabbai masu adalci ne. Inda babu adalci tare da su, da Allah maɗaukaki bai ce ya yarda da su ba. Samun yardan Allah da suka yi a cikin Alƙur'ani yana tabbatar da cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu adalci ne. Akwai wani malami da ake kiransa Muhammad bin Ibrahim al-Wazir al-Yamani, yana da littafi mai suna Ar-Rawdul Basim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim.
Ar-Rawdul Basim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim. Wannan littafin yana da muhimmanci. Marubucin littafin ana kiransa Alwazirul Yamani, ya rasu hijira na da shekara 840, shekarunsa 590 da mutuwa yanzu, rahimahullahu ta'ala. A wannan littafin yana martani ga masu aƙidar al-khawarij, raddan ala man za'ama anna ahadith ar-ru'ya ahadith ahadin wa annaha min riwayat Jarir bin Abdullah al-Bajali fa hasb, cewa hadisai da aka ruwaito hadisai ne waɗanda ɗaiɗaikun sahabban manzon Allah suka ba da labari daga annabi cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Misalin su shine hadisin Abdu abin da Jarir bin Abdullah al-Bajali, wanda shi ya fito da bayanin a fili kamar yadda muka karanta a baya. Malamin nan ya ce wa hadha min al-igrab al-kathir wal jahl al-azim. Wannan yana gwada duk mutumin da ke da wannan aqida yana da jahilci wato mai girma, wa domin in ba jahili ba babu wanda zai watsi da hadisin Annabi Muhammad, ko da a ce mutum ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah ya ruwaito shi. Fa innal muhaddisin yarwuna fi ru'ya ahadith kathira. Bare mas'ala ta ganin Allah ba sahabi guda ɗaya ne ya kawo hadisinsa ba, ba wai Jarir bin Abdullah al-Bajali kaɗai ba ne. Tazidu ala 80 hadisan. Wannan malami ya ce inda za ka ƙirga hadisai daga annabi waɗanda suke cewa za a ga Allah a gidan aljanna, malamin ya ce hadisan sun kai guda 80, hadisi 80 daga bakin Annabi Muhammad. An khalqin kasirin min sahaba aksara min 30 sahabiyan. Jama'a da yawa daga cikin sahabban manzon Allah wanda sun fi mutum 30, mun ƙirga kamar yadda muka fara bayani a farko, sahabban manzon Allah sun fi mutum 30 waɗanda suka ruwaito hadisi, hadisan sun kai guda 80. A ce manzon Allah yana cewa za a ga Allah a gidan aljanna, in ba kasurgumin jahili ba, wa zai hito ya musanta waɗannan hadisai, ya yi watsi da hadisai guda 80, ya ƙaryata sahabban manzon Allah mutum 30? Wannan sai mai bin son zuciya, Allah shi kare mu. Warawa hadisun ru'ya ulama'ul hadisi kulluhum. Idan kana maganar kuma malaman hadisi ne fa, to kar ka ɗauka Bukhari da Muslim ne kadai. Wannan malamin ya ce duk wani malamin da ya ruwaito hadisi, in dai kana jin littafi ana ce mai littafin hadisi, Sahihul Bukhari, Muslim ko Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, da al-Masanid, al-Musannafat, dukkan wani littafin hadisi da ka sani, in ka duba sai ka ga hadisin manzon Allah cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Saboda haka duk mutumin da ya yarda da maganar manzon Allah dole ya yarda da cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama a gidan aljanna. Idan ya ce yaƙi, to sai ya yi watsi da dukkan hadisan manzon Allah, saboda babu yanda za a yi ka ɗauki wani littafin hadisi wanda baka ga wannan maganar a ciki ba. Allah shi kare mu. Hanya ta biyu shine suna amfani da wasu ayoyi na Alkur'ani, kamar misali aya ta 103 ta Suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Gannai ba sa riskan Allah, amma shi Allah yana riskan gannai. Wato gani baya iya riskan Allah, amma Allah yana riskan ganin. Wa huwa al-latiful khabir. Mu'tazila suka ce ga ayar Alqur'ani ta tabbatar da cewa ido baya iya ganin Allah, sai dai Allah ya ga ido. قالوا ومتعلق الإدراك المنفي إدراك البصر، فكان ذلك ظاهرا في نفي الرؤيا. Idan aka ce gani baya iya riskan Allah, ba amma ce ido ba, gani baya iya riskan Allah, don haka kenan ba ma ido ba, ko da a kiyama ganin ba zai iya ganin Allah ba, abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Suna amfani da wannan aya wato a matsayin hujjansu, bi ma'ana anna ru'yatal mu'minina rabbahum mustahilun, cewa masu imani za su ga Allah a ranar tashin kiyama abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ayar Alkur'ani ma ta kawar da haka. Amma malaman sunna suna ba da amsa akan wannan, suna cewa bi annal manfi huwa al-ihata la mutlaqul basar.
Cewa la tudrikuhul absar, abin da ake nufi da cewa gani baya riskan Allah shine gani baya iya kewayen Allah da gani. Wato idan kana da ido ba za ka iya kewayar Allah da gani a ce ka san Allah cikakken sani yadda kake ganin kowane halitta ba. Wannan shi ake nufi. Al-ihata shine zama ka kewaye Allah gaba ɗaya da ganinka. Bi ma'ana anna ru'yatal mu'minina la ta'ani annahu yuhituna bihi subhanahu. Ahlus sunna suna cewa za a ga Allah a kiyama, amma ganin da za a yi ma Allah ba wai za a kewaye Allah da gani ba ne. Allah ya sa mun gane. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, ba wai za a kewaye Allah da gani ba ne, za a iya hangensa a gan shi kamar yadda aya ta tabbatar da kuma hadisan manzon Allah. Wala annahum yudrikuna bi ru'yatihim lahu haqiqatahu, a haqiqata zatihi, cewa kuma dan za su ga Allah a ranar tashin kiyama kenan sun riski haƙiƙanin zatin Allah. Wannan ba abin da masu imani suke faɗa ba kenan. Kamar Abdullah bin Abbas, wanda sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, wannan ayan ta Suratul An'am, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir, wani yana masa tambaya, wani yama Abdullah bin Abbas tambaya, gani baya riskan, wato gani gannai ba su riskan shi Allah, wa huwa yudrikul absar. Wannan ayan yana nuna kenan ba za a iya ganin Allah ba ko? Yana tambayan Abdullah bin Abbas, kuma gashi Abdullah bin Abbas yana cikin sahabbai waɗanda suka ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Sai Abdullah bin Abbas ya ce, alasta tara sama, kai bawan Allah, baka iya ganin sama? Ya ce ina iya gani. Ya ce bala, ina iya ganin sama mana. Sai Abdullah bin Abbas ya ce, fa kulluha tara, shin dukkan sama ɗin kake iya gani? Ai yanzu dan adam idan ya ɗaga idonsa zai kalli sama zai ganta, amma yanzu an tambaye ka, ka kewaye saman da gani? Ai baka cewa na kewaye, sai dai kawai ka ga sama gwargwadon abin da ka iya gani, amma cewa ka mamaye saman, to wallahi ba da idonka ba, ko da da telescope ne ba za ka iya kewaye halittar Allah Tabaraka wa ta'ala ba, bare kuma shi kansa Allah, wanda hatta bature, duk iya leƙe-leƙen bature har yanzu bai gano ƙarshen taurari da Allah ya halitta a sararin samaniya ba. Don duk sa'ilin da suka ƙera wata na'ura mai iya hangen nesa, sai ta hango tauraron da ba su taɓa gani ba a tarihi. Sai a ƙara ma na'uran ƙarfi, sai ta sake ganin wani tauraron da da ba a san da lissafin shi ba, sai a rubuta. Sai a ƙara ma na'uran ƙarfi, sai ya sake ganin wani tauraro. Har yanzu ba su iya ganin ƙarshen sararin samaniya ba, bare shi Allah. Saboda haka za a yi kaga Allah? Abdullahi bin Abbas ya ce masa, ya za a yi ka kewayi Allah da gani kamar yadda kake iya ganin sama, baka kewaye saman da gani ba? To haka za ka ga Allah a ranar tashin kiyama ba tare da ka kewaye Allah da gani ba. Wannan shine aqidar Ahlus sunna, wanda fassaran sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abdullah ibn Abbas kenan. Fa bayyana lahu anna nafy al-idrak, don Allah ya ce la tudrikuhul absar, gannai ba su riskan shi, la yaktabi nafiyar ru'ya, wannan baya nuna cewa ba za a gan shi ba. Riska Allah ya ce ba za a yi ba, al-idraku ko ba za a riske shi ba, ba a ce ba za a gan shi ba. Saboda haka riska shine al-ihata. In an ce ba za a riski Allah da gani ba, ana nufin ba za a kewaye Allah da gani ba, kamar yadda ba a iya kewaye samaniya da gani. Amma cewar za a ga Allah, wannan babu shakka abu ne wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan al-Imam Qatada, kamar yadda Abdullah ibn Abbas ya fassara, shi ma yana faɗa wannan aya ta Suratul An'am, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Al-Imam Qatada ya ce huwa ajallu min dhalika wa a'zamu an tudrikahu al-absar. Allah ya girma, yana da girma, Allah yana da ɗaukaka, ya fi ƙarfin idanun wato halittu su iya kewaye shi da gani. ‘Yan adam ba za su iya kewaye Allah da gani ba. Wanda shi ne abin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yake faɗa, yana cewa fa idan al-ma'ana annahu yura, Abinda hadisi ya tabbatar, aya ta tabbatar shine za a ga Allah wala yudrak, amma ba za a riski Allah ba, wala yuhatu bihi, ba za a kewaye Allah da gani ba. Wa basaruhu yuhitu bihim, alhali kuma ganin Allah ya kewaye dukkan halittun Allah. Don haka da Allah ya ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, yadullu ala gayati azamatihi wa annahu akbar min kulli shay'in. Wannan yana nuna tsananin girman Allah, yana nuna cewa Allah ya fi komai girma, wa annahu li azamatihi la yudrak bi haythu la yuhatu bihi. Saboda girman Allah bayan da za a yi ganin ɗan adam ya iya kewaye shi. Fa innal idraka huwa al-ihatatu bi shay wa huwa qadarun za'idun ala ru'ya. Kar ka ɗauki fassaran al-idrak ka ɗora ma ar-ru'ya, suna da bambanci. La tudrikuhu al-absar, gannai ba su riskan Allah, ido baya riskan Allah, ba a ce ido baya ganin Allah ba. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da kalma ta ar-ru'ya bai yi amfani da ita ba a nan, yayi amfani da kalma ta al-idrak. Don haka Sheikhul Islam yake cewa al-idrak, kalma ta al-idrak wato gairu al-ihata, bi ma'ana gairu ar-ru'ya. Al-idrak huwa bi ma'ana al-ihata. Idan aka ce la tudrikuhu al-absar, ana nufin la tuhitu bihi al-absar. Gannai ba su iya kewaye Allah, bayan da za a yi ‘yan adam su iya kewayen Allah da ganinsa. Sannan al-Mu'tazila suna kafa hujja da aya ta 153 ta suratu Nisa. Suna cewa Allah ya ce, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitabi suna neman ka saukar musu da littafi daga sama. Faqad sa'alu Musa akbar zalika, ai sun tambayi Annabi Musa abin da yafi haka. Menene tambayan da suka yi mai girma? Faqalu arina Allah jaharatan, suka ce ka nuna mana Allah kiri-kiri mu gan shi. Kaga Allah ya aibanta Ahlul kitabi saboda wannan tambayan da suka yi ma Annabi Musa. Ahlul kitabi sun ce ma Annabi Musa, ka nuna mana Allah a fili mu gan shi. Wannan sai ya zamanto izgili suke ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa a cikin Alkur'ani. Saboda haka sai al-Mu'tazila suke kafa hujja da wannan. Daga cikin fitattun malamai masu wannan aqidar akwai malamin da ake kiransa Amr bin Bahrin, wanda ya shahara da suna Al-Jahiz. Al-Jahiz yana daga cikin masu bin aqidar al-Mu'tazila. Labarin sa yana cikin Al-Bidayatu wan Nihaya, sanatu 255 wa 200 man tuwfiya fiha min al-a'yad, mujallar na 14 shafin 515. Yana daga cikin abin da wannan malami ya rubuta, yana cewa qad ra'ayna Allah hasta'zama ar-ru'ya isti'zaman shadidan. Mu mun karanta Alqur'ani sai muka gani shi kansa Allah ya yi bayani cikin Alqur'ani, ya girmama al'amari na ganinsa, yana nuna abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Wa gabiba alaman talaba zalika wa aradahu, har ma Allah ya yi fushi saboda wasu mutane sun nemi ganin shi. Mun tarar da haka a cikin Alqur'ani a suratul Nisa aya ta 153. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jaharatan fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim. Saboda sun ce ba Annabi Musa ka nuna mana Allah mu gan shi kiri-kiri, sai Allah ya kama su da azaba. Me yake nuna maka wannan? In ji wannan malami. Sun ce ka nuna mana Allah kiri-kiri, sai Allah ya saukar musu da tsawa ta hallaka su. Wannan malami ya ce ashe sun tambayi babban al'amari. Don haka ganin Allah babban abu ne. Idan ka ce a nuna min Allah, to kayi babban laifi a wajen Allah. Shi yasa Allah ya hallaka waɗancan, don sun ce a nuna musu Allah kiri-kiri. Fa in kana Allah ta'ala fil haqiqa yajuzu an yakuna mar'iyan wa ba'd al hawas mudrikan wa kana dhalika alayhi ja'izan, fal qawmu idha sa'alu amran mumkinan wa qad tama'u fi matma'in falima gabiba hadha al ghadab. Idan da dai a ce ganin Allah ba laifi ba ne, abu ne wanda ɗan adam zai iya yi, don me Allah zai fusata saboda Banu Isra'ila sun nemi Annabi Musa a nuna musu shi?
Inda a ce ba laifi ba ne, saboda haka kenan ganin Allah laifi ne, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wato ka nemi ganinsa laifi ne, sannan ganin nashi abu ne wanda yake mustahilin, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa da Banu Isra'ila suka nemi Annabi Musa ya nuna musu Allah, sai Allah ya hallaka su. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi, don in baka karanta hujjojinsu ba, da zaran an same ka aka karanta maka wannan aya sai a doki hankalinka. Banu Isra'ila sun ce ma Annabi Musa, ka nuna mana Allah, arina Allah jaharatan. Me Allah ya ce? Fa akhazatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sai Allah ya kama su a dalilin zalunci. Kaga ya nuna cewa neman su ga Allah din laifi ne. Wannan ya nuna kamar ganin Allah ba zai yiwu ba. To amma Ahlus sunna sun ce a wannan ma ba hujja ce ta kware ba, shirme ne. Dalili kuwa, da dai a ce ganin neman a ga Allah laifi ne, to da shi kansa Annabi Musa bai nemi ya ga Allah ba. Don haka Allah ya hallaka su ba don sun nemi ganin Allah ba ne. Me yasa Allah ya hallaka su? Ya hallaka su saboda sun yi izgilanci. Izgilancin nan da suka yi wa Allah shine yasa Allah ya hallaka su, ba don sun ce ga ka nuna mana Allah ba. Yana da kyau mu gane akwai abin da ake ce ma at-ta'annut. Ta'annuti wato shine izgilanci, kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi, mutanen Makka suka ce, ka kawo mana Allahn wal mala'ika, awice abin nan, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila ko wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, wanda har zuwa yake cewa au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Me yasa ba za ka kawo Allah da mala'iku gaba ɗaya su zo maka ba mu gansu? Mutanen Makka suke gaya ma Annabi, amma kaga su Allah bai hallaka sun ba ai. Amma mutanen Annabi Musa suka ce arina Allah jaharatan fa akhadhatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sai Allah ya hallaka su. Izgilanci wato wajen tambaya laifi ne babba, wanda a dalilinsa Allah yakan hallaka mutane. Wannan dalili yasa Allah ya hallaka Banu Isra'il, amma ba wai don sun nemi su ga Allah shine suka yi laifi ba. Ka nemi ka ga Allah ba laifi ba ne. Don me yasa aka faɗi haka? Saboda shi kansa Annabi Musa alaihi salam ya nemi ya ga Allah da kanshi. Da a ce laifi ne, da Allah Maɗaukaki shi ma ya hallaka shi ko, kamar yadda aka hallaka Banu Isra'il. Don haka ba laifi ba ne don sun nemi ganin Allah, laifin shi ne sun yi izgili ga annabin Allah, suna tambayan sa ya musu abin da yake ba zai yiwu ba, saboda ganin Allah a duniya abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai suka ce ka nuna mana Allah kiri-kiri saboda mu gan shi, in kana so mu imani da kai. Wanda shi kansa Annabi Musa ya ce Allah, arini anzur ilaika, ka nuna min in ganka. Me bambancin abin da ya nema da kuma faqalu arina Allah jaharatan? Duk sun nemi ganin Allah. A don haka neman a ga Allah ba laifi ba ne, izgili ga annabin Allah shine laifi, wanda a dalilinsa ne Allah ya hallaka Banu Isra'il.